Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Ina muku maraba da zuwa wannan tasha na Ishara TV Arewa mai albarka. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, don Allah ka danna mana subscribing, kuma ka yi liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Za ku saurari babban malamin namu wanda kuka fi sani da Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna, inda ya tsokaci game da kashe kisan limamin Maru da aka yi da kuma sha'anin tsaro da yake faruwa a kodayaushe a jihar Zamfara. A yi sauraro lafiya.
Magana ta ƙarshe, magana guda biyu na so in yi, amma zan iya haɗa su in. Kwanan nan na san kun samu labari a Maru ta jihar Zamfara. ‘Yan bindiga sun je sun ɗauki wani malami da ‘ya'yansa guda uku, ina ganin kamar yadda ake faɗa. Sun ce sai an ba su naira miliyan 20. Sun kai naira miliyan 11, saura miliyan 9 da ba a kai musu ba. Daga ƙarshe suka haɗa da limamin da 'ya'yansa guda ukun suka kashe. To, kiran da muke yi, kun ga wannan shi ita ce hikimar da ya sa ko ga mai girma gwamnan jihar Kaduna yana cewa da gare sulhun da rayukan mutane za su yi mai za su tsira, da yana da damar ya sulhu rayukan mutane su tsira, ya ƙi, ya bari a kashe mutane. Da wannan bala'in kaga nan gurin 'yan bindiga su kashe, su ma 'yan sa kai su kashe, tunda yadda yanzu aka samu ɓullar wannan nan 'yan bindiga sun kashe malamin addini, ana samun kisa-kisan 'yan sa kai su kashewa, su kashe malamin addini. Ke yasa muka ce muku wannan masifar da wannan bala'in, ku mutanen gari talakawa, bala'in nan fa akan mutane yake karewa fa. Kuma da yake fitina ne, wani lokaci har wanda kake ganin babba ne, in tsautsayi ya ritsa da shi sai bala'in ya shafe shi. Haka ake ciki yanzu. Dan girman Allah, kiraye-kirayen da muka ɗauki lokaci muna yi, inda Allah jama'a shine mafi alkhairi ko tafiya a haka. Yanzu hatta jihar Bauchi da ba ta da wa'annan matsalolin, yanzu kwanan nan kuka da an ce ai yan bindigan nan sun bulla a wani yanki, sun je lokaci ɗaya sun kashe 'yan sa kai kusan mutum 20 da wajen biyar. Haka ake fama ba. Yanzu shekaran jiya muna tare da kai aka faɗa mana a yankin Shinkafi haka aka zo aka tattara mutane ranar Juma'a a wani gari, aka ce wa'annan Fulani ne, wa'annan ba Fulani ba ne, aka ware. Wa'anda ake zargin Fulani ne cikin mutum 70 da wani abu da aka ware, mutum huɗu ne kaɗai suka sha, amma wanda ake ganin Fulani ne sai da aka kashe mutum 60 da wani abu. Haka fa rayukan mutane ke tafiya. Tsakaninmu da Allah, mu yi ma mutane adalci, mu yi ma al'umma adalci. Yasa kullum muke faɗa, mu in falala ta tabbata gare ka sai mu tabbata. Dr. Ahmad Gumi ba su kai ba ko? Ba fa a Kebbi ba, a Shinkafi yawwa. To wannan Dr. Ahmad Gumi ai yana daga cikin falalar da muka faɗa yake da ita akan wannan. Ta wannan matsalar ba yadda za a yi ta gyaru sai an shigar wa da mutanen nan wa addini, sannan za ta gyaru. Tsakaninku da Allah, yanzu tafiya a haka shi ya fa zaman mana alheri a yankin nan, ko a nemo hanyar da za a tattauna da mutanen nan a kawo ƙarshen matsalar nan, shi ya fi zama alheri. Ina mamaki, galibin malaman da suke tattauna matsalar tsaron nan ba su fasanta ba fa. Wani kawai in ya ga taron jama'a an mai kabbara sai ce ai nan da kwana kaza zai kamo Turji. Ka duba duk jami'an tsaron da ke ƙasan nan sun kasa kamowa Turji. In kana so ka gane haka, ka duba ka gani, gwamna ne a cikin gari da 'yan daba kaɗai wanda an san su, an san gidajensu, an san iyayensu, amma sai su addabi mutane a rasa yadda wa wayannan fa ba su ɗauki makamai irin na wancan ba, kuma ana rayuwa da su a cikin gari, an rasa ya za'i da su, ballantana wa'ancan wayanda ke daji.
Ina mamakin malamai, sai kaga malami ya zo ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi, kakka ba abin da baka da ilimi. Kuma galibi wanda suke tattauna matsalar tsaron nan wala ba su san komai akan ta ba. Saboda ita matsalar nan di yadda wani zai baka labarin ta, in dai ba shiga daji yake ba, yana gaba da gaba da mutanen nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, daidai yake da limamin da za a sashi ya muku sallar juma'a ko qawaidi bai sani ba. Ka ko san za a yi baranka da mako. To haka masu tattauna matsalar tsaron nan suke. Da duk wani wanda za a ce maka consultant ne, yana da kamfani kaza, ya sai a hankali. Saboda duk yadda za a baka labarin abu, in ka gan shi da ido, to labari ya canza. Ai Annabi Musa da ije miƙati, sanda yake can Allah da ya ce masa wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me yasa kai ga ya ce hum ula'i ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Sanda yake can Allah ya ce qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Annabi Musa bai yadda ba ne, yana shakka akan maganan Allah ne da ya ce masa ai Musa, ai mun jarrabu mutanenka bayan ka taho, Samiri ya batar da su, sun tashi daga bautar Allah sun koma bautar wani abu. Ai ya yadda. Amma falamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana, me yana dawowa gashi Allah ya faɗa yana da tabbas haka ne, amma yana ganin abin da ido sai labari ya canza. To haka matsalan nan fa take ba. Saboda haka mu har gobe hajjibi sai ka ji ana cikin ya za a tattare nan, sai ka ji an ce to kuma wani abu ma ya bullata. Haka ake ba. Sai ka ji an ce wani abu ya bullata. Kai da baka san matsalan nan ba sai ka ce wai a tafau Allah ya kashe ka wai sai an yaƙi. Eh? Kai kana zaune sai ka ce Allah wai sai an yaƙi. Mun je fa nan Giwa fa, mun ga yaro ɗan shekara 12 yana rataye da bindiga AK-47, kuma ya fara ɗaukar bindigan nan fatin yana da shekara 10 ba. An zo da za a koya mai harbin bindigan, drum aka fara ajiyewa ya iya, aka ajiye jarka ya iya, aka ajiye kwalba, in ya harba bai missing ɗin target. To yanzu wannan goya shi ake a mashin, bai ma iya tuka mashin ba, a kaso shi ba. Dan Allah masu goya shi a mashin yaushe za a kaso su? Eh? Sanin mai laifi yana area kaza daban. Ai na sha ba da misali na ce America ai ta san Osama bin Laden yana rayuwa lokacin tsakanin Afghanistan da Pakistan. Idan san America ne a lokacin abin da take so shine ta kama Osama bin Laden da hannu. Amma daga ƙarshe bata samu abin da take so ba, sai hari suka kai wanda wallahi inda san samun su ne, wallahi ba kashe Osama bin Laden suka so su ba, su kama shi da hannu. So wannan shine kiran da muke. Saboda haka su waɗannan 'yan bindigan da suka je suka yi wannan ɓannan, suka kama malamin addini limami suka kashe, wallahi ko kisan gama garin mutum ne ba malami ba ba kowa ba, ka san musiba ne ko? Ballantanawa malamin addini wanda suka kama Ahmad Suleiman, ai ba ma kashe shi suka yi ba, kama shi kawai suka yi. Ka je ka bincika bayan sun kama shi wace irin mutuwa suka yi bayan sun kama shi. Ballantana waɗanda suka kashe wa malamin addini. Saboda haka muna muku nasiha, muna muku wa'azi da jan kunne. Wannan ɓannar lokaci ya kamata ku batta, ku tuba, ku koma zuwa ga Allah. Muna da misalan waɗanda da yawa wanda muka kira su muka ce su dawo su tuba, ba su bari ba. Kuma da ba su bari ba, kashe wani bai tare nasu kabarin ba. Kaga inda Allah ya gama da kowa kenan. Dan ka yi amfani da ƙarfinka ka ce bari in kai wani ƙasa, in ya kai ƙasan fa bai sa shi naka kabarin ya tare maka fa. Yadda ya kwanta nashi kai ma naka wa naka na jiran ka. Kai ka sani akwai ɗaya daga cikin su ran da muka tafi Jos, muna Jos da yamma bayan sallan ƙarfe 5, ya je faɗa da wani ɓangare na jami'an tsaro, ya kashe wasu, ya kamo wasu daga ciki. Ɗan bindiga ne. Muna tare da kai da Dr. Salim, Yake maganin cewa wallahi sai ya kashe wannan jami'in tsaro. Mu muke roƙon shi muna cewa dan Allah kar ya kashe shi. Jami'in tsaro a hannun wa'annan mutanen, mu muke roƙo muna cewa dan Allah kar a kashe shi. An ce sai an kashe shi. A lokacin da muke roƙon shi wajen ƙarfe 5 cewa dan Allah kar ya kashe shi, shi kuma bai sani ba ashe gaba ɗaya awanni ya rage mai bar duniya. Mun yi wannan da shi bayan la'asar wajen ƙarfe 5, shi kuma bayan magariba aka je aka kashe shi. Shi ɗan bindigan da muke roƙo kai ya kashe wancan jami'in tsaron, bayan la'asar wajen ƙarfe 5 muke roƙon shi kar ya yi, bayan magariba shi kuma aka je aka kashe shi. To shi ne abin da muke musu gudu. Nuna min wani mai ƙarfi ne a cikin kuku yake da ƙarfin da zai ce shi ya fi ƙarfin mutuwa ba za ta zo mai ba. A waye shi? Ai tun da Allah ya ce kullu nafsin, ya gama da kowa. Saboda abin da ake so in mutum zai mutu ya ƙoƙari ya mutu a hanyar da take ta alfahari ce, ta kirki, ba hanyar da take banza. Mu kuma a matsayin mu na masu karantarwa, daga cikin abin da zai dame mu, wanda shine cin riban mu, duk mutumin da yake aikin banna mu karantar ya dawo ya gyara alakarsa da Allah ya koma, shine cin riban mu. Amma wanda duk ya tafi a wannan, to yanzu kuma sai dai mu jira, sai dai kuma hukuncin da Allah ya ga dama yayi. Wannan shine magana ta ƙarshe da zan yi, ita ce maganar ƙabilanci da aka kunno ma yankin nan yanzu. Wanda suke bibiyar kafofin sadarwa na zamani a yanzu, wanda kwanan nan kun ga Freedom Radio sun fitar da sakamako na ƙungiya da ake ƙoƙarin a kafa ta Hausawa. Ba laifi ba ne Hausawa su kafa ƙungiya da sunan wa, amma daga ran da suka ce za su kafa ƙungiyar asasin ta kuma dama shine dan faɗa da wasu, to kai ka san bala'i za a kawo ma ƙasa. Yanzu ana nan an kafa wa ƙungiya, waccan matar tun tana yi ita kaɗai, tana ɓoyewa ba ta yadda ta fito ba. Yanzu akwai waɗanda sun fara fitowa yanzu da bidiyoyinsu. Kaga mutum ya ce maka in dai mutum da yaren Hausa yake magana, an fahimta ai, ko ba musulmi ba ne, ko me yake bautawa, in ya fito zaɓe shi za ka zaɓa. Wanda ba Bahaushe ba, duk addinin shi ka zaɓe shi. Yanzu fa wannan yana cikin bala'in fa da ake kunno mana yanzu. Kuma wannan matsalar, in za ku zama shaida, mun ɗauki tsawon lokaci muna magana a kanta. Ɗaya daga cikin mushkilar mu a nan yankin, sanda za ka ce ma mutane ga fa bala'i yana tasowa, sai kowa ya banza da abu. Sai bala'in ya zo ya babbaka mutane, sai kuma a ce to ai alga ta malam, yanzu kamata a nemo ruwan da za a kashe wutan nan. Amma sanda kake ce musu ga fa wuta ta taso, maimakon a je a danne a hana wutar tasowa, kowa sai banza da abu. Sai bala'in ya taso ya kama, wataƙila ya ci wanda zai ci, sai a ce to yanzu ya kamata a yi me. Kai ka san cewa wanda zai zo a yankin nan namu, duk wanda yake jin cewa addini bai fi ƙarfin yarensa ba, to na rantse da Allah yana da matsala a addininsa. Yare yana da muhimmanci, amma da yare da addini wanne yafi? Duk wanda aka waye gari ya ji cewa addinin shi, yarensa ya fi addininsa muhimmanci, kai ka san ya samu matsala a addini ko? To yanzu wannan fa yana cikin abin da ake ta'asisi, an fara tallan wannan da sunan kishin Hausawa, da sunan Hausawa, a nuna maka Bahaushe duk lalacewarsa naka naka ne, wanda ba Bahaushe ba duk addininsa duk ƙimarsa ba naka ba ne. Saboda haka in yana bautawa Tsumburbura, in yana bautawa kaza, in ko Allah in bai bauta mai bai yadda da Allah ba, in dai Bahaushe ne, to in zaɓe ya zo shi zaka zaɓa. Wannan fa shine yanzu bala'in da ake kafa mana yanzu a arewacin Najeriya ba. To ya zama wajibi ga wanda ya yadda cewa addini ya fi ƙabilarsa da yarensa, wallahi dole sai mun tashi mun yaƙi wannan abu. Sannan Allah zai bar yankin nan a zauna lafiya. Fitina ta ƙarshe yanzu da in muka zira mata ido za ta kai mu ƙasa gaba ɗaya flat, wallahi babu kamar fitinar ƙabilanci.
Kamar yadda muka sha faɗa, Bahaushe nawa ne a arewacin Najeriya wanda za ka same shi bai da alaƙa da Bafulatani? Bafulatani nawa ne wanda bai da alaƙa da Bahaushe? Nawa ne? To yanzu wayannan mutanen abin da suke so fa, in an tafi a haka, nan gaba duk wata ƴa Bahaushiya da ke gidan Fulani tana aure to ta fito. Duk wata Bafulatana da take gidan Hausawa tana aure ta yi mai ta fita. Duk ɗan da baban shi Bahaushe ne mamarsawa ai a ware, wani ya kashe wani, haka suke so fa ai fa. To ya za a yi wannan abin a zira min ido ya ci gaba da tafiya a haka? Shi yasa ya zama wajibi duk wanda muka ga wannan ita ce manufarsa yanzu ya bayyana, to billahi allazi wajibi ne mu ɗauka cewa ba mu da makiya irin masu tallata wannan da'awar yanzu. Babu. Wannan shine abin da ke gaban mu yanzu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.